Zo karɓa, ka zo karɓi kuɗin da Allah, ka zo karɓa, ka zo karɓa, kuma in ɗauka in baka, saboda yana tsoron mutuwa, kar ka kashe ni ko? To na ji ni na tsoron mutuwa, kai kuma baka tsoron ta ko? Kuma ma wato mutane wato jahilci yake damun su. Yanzu kai a gidanka ba za ka yi wani shirin da a ɗakinka yadda kafin wani ya shigo za ka ji shi ba, har a zuwa same ku a kan gadonka, sha sha sha, akan har ka zo kan gado na duk ban ji zuwanka ba, ba wani abun da dan yi na in ji zuwanka, kawai ganka ina tare da iyalina, kawai ganka kaina, kawo waya kuma in ɗauka in baka. Allah wadaran jahili, har ka zo kan gado na. To in bacci nake, wani irin bacci ne? In kuma ƙofa ne, wani irin ƙofa na yi? Wani irin ƙofa ne? Shin kurege, ka san kurege ko? Kurege da yake tona rami bai ƙofa ɗaya. Kurege kan yi ƙofofi aƙalla 10. Me yasa kan yi ƙofa 10? Escape, escape door, escape door. In ka sa masa hayaki ta nan, but da ka ji ya fita ta can. In ka sa masa can, ya fita can. Amma da kai yau mutum kai sakare ne a zamanin da muke ciki, wai kai ƙofa ɗaya. Ta ai kai gobara ma ta cinye ka wawa, gobara ma ta cinye ka. To in gobara ta tashi daga ƙofar da kai guda ɗayan fa, to ta ina ka fita? You tell me why abin you will escape? Ƙofa ɗaya ne ga ta nan, to gobara ta tashi ta wurin, sai ka ji ta cinye shi, ta cinye 'ya'yansa, ta cinye matansa. Kila ma wutar lantarki ne ta da gobaran, ta kuma taso ta inda ƙofar ne, shikenan ko ya zo kashe ka. Allah ku canja tunaninku. Wai aka har ka zo cikin, aka zo kan gado na, in tashi kawai ganka kana tsaya kaina da makami, ban san shigowanka ba, ban ji taɓa kofanka ba. To ya ƙofar ma wani iri ne ma tukunna? Ƙofar ma wani iri ne tukunna? A to me yiwa kuna barin kofofin ku a buɗe ne? Wani zai ce mai wallahi malam, wasu kuɗi ne dan ɗauka in bashi, yana jin ko nawa ne, mun yi wani ciniki ne zan bashi kuɗi miliyan 2, to cash ne. Sai na ce wallahi malam, ni ina jin tsoron tafiya da kuɗin nan gida, don shekaran jiya ma ina kan gado na kawai na ga waɗansu samaruka guda biyu da wuƙa a kaina, sun karɓi waya na, sun karɓi kuɗi na. To yanzu ka gada da wannan kuɗi kenan da sun karɓe. Sai abun ya ba dinga mamakin ce, to how kawai ina wayan tashin ga mutum biyu da wuƙa a kaina, to ta ina suka shigo? Aljanu ne? Ta ina suka shigo? Ta wane ƙofa? Allahul musta'an. Allah, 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 Allah ka shirye mutanen mu. Wallahi wasu iskancin da ake muna da hannu a kayi. In kana taɓa rawa ka bi ta mai samu mu ma da laifin mu. Yawwa, ni mutane sun ki shirya su tunkari wannan musibar. Duk waɗanda suke tsaye na waɗannan fa ƴaƴanmu ne ko ba ƴaƴanmu ba ne? Yaranmu ne, ƴaƴan gari ne, ƴan jihohinmu ne, kuma masu ƙaryan musuluncin su suke shiga, su keta alfarman gida, su keta alfarman iyali, su karɓi kuɗi, su karɓi waya, su koma hotel, su je su yi zina, su yi shaye-shaye, ƙarfe 2 su fito su yi operation su koma. In suka zo kuma ba ɗan sanda ɗaya da su tara a wani lungu, su yi tsaye su tafi. Haka suke ta yi, saboda a cikin gidaje ba za su samu turjiya ba. Kun tuna a wani lokacin wani crisis da aka yi a nan Bauchi, lokacin ni ba na ƙasar nan. Na zo aka yi nuna ma a jikin ɗaki na ma mutum biyu a kashe. To abin da ya ban mamaki shine abin da ya faru a Gwallaga. Ina jin ga Alhaji Bako, kai kake man labari ko? Ko? A shi ne shi ke man labari. 91 92. Wai gida, gida, gida. Waɗansu masu uniform su biyu suke shiga gida. Sai an tambayi sunan ka, waye kai? In ka ce kai ne, duk harbi. Sai ka faɗi sunan ka, su harbe ka. Sun shiga gida sama da 20, sun kakkashe mutane. Na ce, cip, da an yi. Su ga gidanka fa, su kashe babanka, su kashe mahaifiyarka, da uniform a jikinsu. Kuma duk shigan da suka yi, kai wani abun bakin ciki ma, akwai wani ɗan sanda ake ce mun sajan ne, haka ke gaya mun ko? Kace sajan ne ko? Sajan ne ko? Da babban bindigansa. Kusa da gidan Haladu, Haladu makanike.
Akwai marigayi Alhaji Idi, manajan Baballe.
Manajan Baballe.
A nan ƙofar gidan an kwantar da mutane sun kai bakwai.
An kwantar da mutane sun kai bakwai a nan ƙofar gidan.
Wanda ya tsira mutum
Wanda ya tsira mutum ɗaya ne. Yana raye. Shi ma an harbe shi a nan.
A tashin ya fita.
Harshashi ya fita shiga
cikin ƙasa.
Cikin ƙasa.
Duk sauran sun mutu.
Da sauran sun mutu.
Da ya tashi.
Da ya tashi.
Sai ɗan sandan ya zo
Ya kama shi wanda aka harban bai mutu ba.
Ya ce zanna.
Ya ce zauna a nan.
Sun yi ta nan.
Sun yi ta nan.
Lokacin akwai babban bindiga.
Akwai babban bindiga a nisa, ko musulmi ne.
Musulmi ne.
Kuma waɗanda suke wani abin arna ne su biyu. Kai ɗan sanda musulmi sergeant, ga bindiga a wurinka, an kwantar da mutane a gabanka, an harbe su, an kashe su, kuma kana kallo suna shiga gida-gida, kuma suka juya maka baya suna tafiya, ga bindiga a wurinka. Shege wani akwai ɗan banzan ɗan 'yan sanda nan mara kishi a koranka. In akwai abin da ya wuce kora in basu, ai wallahi suna juya ba duk dan ɗauke su rama ma waɗannan abin da kai wa 'yan uwana. Amma babu haka, ya basu suka yi kashe-kashen, suka kama, suka tafi abinsu. A gabansa ga bindiga, kuma wai musulmi ne. Suka yi kashe-kashen su, kuma ya san suna kashe innocent people ne, ba su yi wasu gani ba, haka kawai. Har ma an tambaye ka sunan ka waye, tut a harbe ka. Haka suka yi a Gwallaga, kowa ya sani.
Malam, uniform ɗin ma fa na bogi ne.
A yana wannan boge ne mana, mun san na boge ne ai. Kai ko ma na gaskiya ne, in barka kashe yan uwana haka kawai? Doka ta baka daman ka kashe? Doka ta baka dama? Doka ta baka dama dan kai soja ne kawai ka zo gidajen mutane kana kashe su? Wace doka ta baka? Ai kai ma yan tashi da kai, yan tashi da kai ka kashe dan uwana haka kawai ba bisa doka ba. Wanda yake da ikon ya sa a kashe kotu ne. Ko shugaban kasa bai da dama yanzu ya ci a harbi wani, bai da iko. Ko gwamna bai da iko a doka, sai dai kotu. Kotu ne, amma ba wani individual ba ya yi amfani da powersa kawai ce kashewa ne, ba a wannan. Amma ka kawai ka yi amfani da uniform na boge kana harbin mutane, kana kashe su, shikenan ya tafi, kuma in ƙyale ka ban tashi da kai ba. Ku canja tunaninku, wallahi ku canja tunaninku. Musulmi wayayye ne, musulmi jarumi ne, musulmi baya tsokana, amma baya tsokanan sai bari. Musulmi baya takala, amma ba takalan sai bari. Wallahi mumini ba matsoraci ba ne, mumini ba matsoraci ba ne. Kana masallaci kana gudu, to ina za ka je in dai ka bar masallaci wurin Allah, ɗakin Allah? Ina kake so ka je? Tell me, where are you going? Where are you going? Ina za ka je ka bar masallaci don wata fitina? Ala fil fitnati saqatu. Allah ce kun fada cikin fitina. Ba kun gudu wa fitina ba, Allah ce cikin ta kuka fada. Ba kana gudun mutuwa ba, to da ka tarar da ita a gabanka, shikenan mu ga ta gudu kuma. Don Allah, in hautsini ya tashi, ku daina gudu kuna turmama shi ƴan uwanku. Ku tsaya ku zama jarumai, ku kama na kamawa, a kashe na kashewa. Haka ake. Lokacin da aka kashe Malam Jafar, Allah ya ji kansa, na yi wata huɗuba a nan, saƙo na musamman, na yi kuma cassette audio, na aika wa mutanen Kano da almajiran Malam Jafar. Wasu sun ji daɗi, wasu ransu bai yi daɗi ba. Sun ce to ai yayi daidai, dama haka ne. Ai da ba duk abin da kai kaga kowa yayi yabo, to ba daidai ba. Ai dole da ma samu wani ya masa daɗi, wani mai haka duniyar take. Ko wazi kake, wani zai ji daɗi, wani ba zai ji daɗi ba. Na ce musu, ya za a yi malamin ku mai karantar da ku, Malam Jafar, ana harbinsa yana la ilaha illallah, la ilaha illa, ku kuma ku dare ku gudu, ku kasa yin kansu, ku kama koda mutum ɗaya a ji wa ya turo shi, bayan kun tatsi labaran shi ma ku kashe shi, ku kasa yin haka. Mutane biyu ne raka suka zo, wanda ya gansu ba, mutane biyu ne wanda suka kashe Malam Jafar, mutum biyu ne, ɗaya da AK-47, ɗaya da pistol, haka ba suka zo masallaci a cike da asubahi, suka kashe salin alin suka tafi. Har yau ba wanda ya sai ce maka ga wanda suka kashe Malam Jafar, sai dai jita jita, wanda ce maka yan Shi'a ne, wanda yan ɗariƙa ne, wanda yan Boko Haram ne, babu. An kafa kwamitin bincike a banza, har yanzu babu. To yanzu da Allah ya sa mutane akwai jarumai sun kama ɗaya, ta yi ba buƙatar wani bincike kuma, zai faɗa, ai dai faɗa, halai zai faɗa. Haba kai ka, haba, haba, ai ɗan adam gajiyayye ne. Wallahi in muna so mu tatsi labarai a jikinka yanzu za mu tatsa, sai dai muka shiga hannunmu ba. Kai za ka faɗi wani abu ma da mu tambaye ka ba, wallahi ka faɗa, ba mu ma tambaye ka ba za ka faɗa. Eh, rediyo kenan, faɗi ba tambaye ki ba, za ka ba da labari kai da kanka. Ta amma yanzu aka kashe shi suka tafi, ba a kama kowa ba, kenan aka gobe ma suna da niyan yi da su yi abin su. Sai za ka ga kashe Malam Jafar da aka yi, ba mu ce za mu ɗauki fansa ba, amma abin ya mana ciwo, an taɓa mu.
Ta ma me yasa mu ɗauki fansa ba? Mu ba mu aiki da zato. Ahli sunna ba su aiki da zato. A'a, mu da yaƙini muke aiki. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, da mun san ƙungiyar da ta yi haka, wallahi da mun rama. Wallahi ba da mun rama. Wallahi inda da mun rama. Yawa, inda yan ɗariƙa ne suka yi, wallahi ba shehun ɗariƙa da ya sake yawa a ƙasar nan. Inda yan Shi'a ne suka yi, wallahi ba shehun Shi'an da ya sake yawa a ƙasar nan. Kowaye, wallahi da ba za mu bar shi ba. To amma da ke mu ba mu aiki da zace-zace, bisa yaƙini ne aka bar abun wa Allah, a je shi kenan. Wanda suka kashe shi, shi kenan. Na Malam Albani ma haka yake, ba mu san wa suka yi ba. Na Umar ɗan Mai suka, ba mu san wa suka yi ba. Ba mu sani ba, dan mu ba ma auka mutum a bisa zato. A'a, a'a, ba ma auka mutum zato. Ijtanibu kathiran min az-zanni. Yawwa, ba za mu je haka kawai mu auka mutum da bai saba bai sauka ba, mu je kuma Allah ya kama mu. Ba mu haka. Yawa, amma dai akwai sakaci, akwai tsoro a wajen da yawa daga cikin musulmin yau. Ya nuna wannan al'umma ba za ta iya kare kanta ba, inda 'yan iska za su shigo gida su karɓi kuɗi da waya su tafi salon alon, su ji motsin ɓera su gudu, su ji motsin gafiya su gudu, kadangare ta so su fita a guje. To wannan al'umma ba za ta iya kare kanta ba, sai dai kawai sai a ce sai illa masha Allah. Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka. Za mu je na gaba. Abu na gaba shine, na sha faɗa a nan a cikin karatuttuka na, na ce duk wanda ka ga yake faɗa da wani mai karantarwa, ko ɗan siyasa ne, ko gama garin mutane ne, ko wani sarki ne, ko wani mai kuɗi ne, ko ma waye kaga yake faɗa da wani mai karantarwa, to wallahi wallahi akwai wani a jikinsa, ko malami ko ba malami ba, da yake ƙarfafa masa gwiwa akan abin da yake yi. Domin ruwa baya tsami banza. Akwai da ke encouraging ɗinsa. Kowaye kai, ko kai individual, kaga wani ya dage yana ta faɗa da kai kullum kullum, to in ka ɗan yi bincike ka samu akwai da yake zuga shi, akwai da yake nuna masa cewa abin da yake ɗin nan daidai ne. Don ɗan adam duk abin da yake yana so a ƙarfafa masa gwiwa. Haka ne? To, Annabi Nuhu alayhi salatu wasalam, kun san wahalan da ya sha ko? Shekara 950 ya yi cikin mutanensa, ana cutar da shi, zagi, duka, bakar magana akan waliyai. Kun yaran gari, sharri, ba'a, izgili. Kun san wa suka zuga su? Malamai na zamanin, wallahi su suka zuga su. Ba su suke ce musu ba, wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasar wa qad adallu kathira. Sun batar da mutane. Su suka batar? Malamai ne ba, malamai ne. Ai ba mai batarwa kamar malami. Malamai ne. Kuma ma wanda suke cewa kar ku bar allolinku, zuwa suke faɗa haka? Malaman zamanin ne, malaman zamanin ne. Yawa, Imamu Ahmad da aka dake shi aka ɗaure shi, suwa suka saka aka dake shi? Wallahi malaman zamanin sa ne, malaman zamanin sa ne. Shehu Dan Fodiyo da aka ci mutuncinsa har aka shi faɗa da su Sarki Yunfa, suwa suka saka aka da? Malaman zamanin ne, malaman zamanin ne. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam a Iraki, duk faɗan da aka yi da shi, wanda suka saka aka yi faɗa da shi, aka karɓan da'awansa, har ya zuce ya je sare gumakan, malaman ne so suka ɗora su akan wannan bautan gunkin, suka ce kuma daidai kuke, kar ku bari don da'awan wannan yaro Ibrahim, kar ku bari. Abin da iya kenan suka yi, ku mutu a kai, mutu alama mata alaihi aba'ukum. Suka ce ku mutu akan abin da iyayenku suka mutu, suka zuga su. Mu zo wajen wannan babban kafiri, Fir'auna. Fir'auna duk faɗan da ya yi da Musa, Akwai wani babban malami wadda Fir'auna yake ji da shi, in ya ce masa yi sai ya yi. Duk mulkin Fir'aunan nan, amma yana karɓan umarni daga wajen wa? Ka san in malami ya gawurta, shedan ma yakan zama ɗan riƙon jakansa ne. Billahi, in malami ya gawurta, ba malamin bata ba, to shedan ma in malamin zai je wani guri, shedan duk girman shedan shi zai riƙe masa jaka. Wallahi wannan malami ya shahara a gwamnatin Fir'auna. Duk abin da Fir'auna zai kai, hatta 'ya'yan Banu Isa da aka dinga yankawa, wannan malamin shi ya saka shi, ce masa a cikin al'ummanka aljanu sun gaya mana za a haifi wadda shi zai zama sanadiyar rasa mulkinka. Fir'auna ya ce to fa, to me za a yi? Ya ce shine yanzu abin da a yi kawai, in haka kada ya faru, duk ɗa namijin aka samu a yanka shi kawai, tun daga cikin maza da a samu, ba cikin mace ba, a yanka, amma a bar mata. Da wannan Fir'auna ya yanka 'ya'yan mutane sama da dubbai da shawaran wa? Wannan malamin, ba zan ambata muku shi ba, da yanku kun san shi, mai katon rawani, katon rawani. Duk abin da Fir'auna dai yi, shi yake zuga shi. Ya zuga aka ci mutuncin Musa, aka ci mutuncin Harun, aka ci mutuncin muminai, saboda sun zo da aƙidar da ta saba ma aƙidarsa, aƙidarsa ta bautan waliyai, addininsa ta bautan gargajiya. Duk kai duk kasan duk tambayar da Fir'auna ya dinga yi wa Musa na iya shege na izgili, wala shi ke lakkana masa, shi ke feeding ɗinsa, ka ce masa kaza, ka ce masa kaza, ka ce masa kaza, shi ya lakkana masa. Dan Fir'auna wawa ne, soko ne, daƙiƙi ne, shi komai lakkana masa ake yi. Kuma bayan haka, kasan Fir'auna yana da kayan ƙari. Fir'auna yana an taɓa kayan ƙari. Fir'auna dan taɓa kayan ƙari. Sai yasa duk abin da wannan malami ya gaya masa, ka ai kun san malami waye sunansa? Hamana. Hamana sunansa Hamana. Duk abin da Hamana ya ce masa yi, sai ya yi. Yanka 'ya'yan mutane ya yanka, gayyato masu sihiri wa Musa ya gayyato, a sa rana ya saka, a hana masu sallah a waje, Hamana ne ya saka. Waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata. Da wuri ya kai wuri, Fir'auna ya ce ba mai sallah a waje. Sai Annabi Musa ya tara mutanensa, ya ce musu kowa ya je gidansa ya sallah, ya fuskanci alƙibla kawai, ita ce Baitul Maqdis. Shine waj'alu buyutakum qibla. Ba haka Qur'ani ya faɗa ba? Aka hana kowa sallah da zuga na Hamana. Ya ce in ka bar suna sallah suna taruwa a waje, ai sun bata maka rai, bayan sun saba maka, ba su bin ra'ayinka, ba su bin umarninka, suna ma sukanka, kuma zo suna bayyana addinin suna taruwa ca, to ai sun fi karfinka kenan. Fir'auna sai kafa doka, ce ba za a sake ganin kowa ya yi sallah a waje ba. Aka zo aka gaya wa Musa, suka ce Musa, Fir'auna ya hana mu sallah, in mun yi sallah dai turo fadawansa zuwa ci mutuncin mu. Sai Allah ya saukar wahayi wa Annabi Musa: waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata. Kowa ya koma gida ya yi sallah, ya fuskanci Baitul Maqdis ya yi sallarsa, Allah zai karɓa, ba sai kun yi a waje ba. Amma Allah zai mana maganin Fir'auna, tunda har ya kai mu hana sallah, to Allah zai mana maganin sa. To abin da ya faru kenan. Da abin ya kai gargara, sai Allah aka naɗa Fir'auna tarko. Sai aka ce Musa, in hijira da mutanen ka nan da yake hana musu sallah, ku tafi Baitul Maqdis can, ku je da ku samu wurin sallah a can, ku bar masa garin. Allah ya san Fir'auna dai bi su. Allah ya san Fir'auna dai bi su. Ai a hebin sun nan da dai yi ajalinsa ne, ajalinsa ne, bai sani ba. Kawai shikenan Fir'auna, Musa ya sa rana zai tafiya, zai hijira da mutanen, sai ya ce Musa duk su kimtsa, duk su kimtsa. Allah ya umarce su hijira. Shikenan suka kama hanyar Falastinu. Fir'auna da ya samu labari, sai ya dinga gayyatar yan iskan gari, kowa da kowa, ku fito, ku fito, kar mu bar Musa da mutanensa, idan suka tafi za su je su yi ƙarfi su dawo su yaƙe mu, don haka mu rigakafi mu kashe su kawai.
Ka duba zalunci, ka hana mutum sallah, ya je gidansa ma yana yi, baka bar shi ba, kuma wai ka zo ka bi shi, wai zai hijira ma kuma kar a bar su, wai aka bar su za su je su sake taruwa, su yi goro, su yi ƙarfi, su dawo su yaƙe mu. Don haka ta yi mutanen Makka ba ka suka yi manzon Allah da dai hijira ba su bi shi ba, ba shi ne je ɓuya da Abubakar a kogo ba? Ai su ma haka suka faɗa, suka ce in muka bar Muhammadu ya tafi Madina, to zai je ya ƙarfi ya dawo ya yaƙe mu. Kuma abin da ya faru da su kenan, ko ba haka ba ne? Shi ma Fir'auna abin da ya ji tsoron shi ya same shi. Ka tuna ayan? A'a, kai kuwa fa waqa ma kanu yahzarun, ka tuna? Ba shi ba da Allah malam, ba wannan ayan ba ne, inda Allah yake cewa abin da Fir'auna yake jin tsoro ya zo ya same shi. Dama me yake jin tsoro? Ma kanu yahzarun. To kaji dan gari, to ga ayan kenan, sake maimaita ta muji. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma ma mimma min wa ma kanu yahzarun. Allah ce za mu nuna mu Fir'auna da malaminsa Hamana da sojojinsa da 'yan sandansa yake gadara abin da suke jin tsoro din, ba shine ƙwace mulkin su ba, za mu ƙwace mulkin. Wal aka haka Allah ya faɗa, ya ce ka ƙyale, ba abin da suke jin tsoro mulkin su bai yasa suke faɗa da ku, to za mu ƙwace mulkin. Kuma Allah ya ƙwace mulkin, kuma bayan ƙwace mulkin ma aka ƙwace rayuwarsa, ba mulki ba rayuwa. Shikenan Musa ya fita wajen gari, Fir'auna da mutanensa aka taho. Mutanen Annabi Musa da suka waya suka ga Fir'auna suka ce inna la mudrakun, suka ce Fir'auna fa dai riske mu fa da shi da mutanen suka za su kashe mu. Me Musa ya faɗa? Kalla inna ma'i rabbi sayahdini. Ce a ba ai Ubangiji na yana tare da ni, shi ma ya ce ne hijira, Allah zai kare mu. Ya kai wahayi wajen Annabi Musa, me Allah ya ce? Anidrib bi asakal bahara fanfalaka fakana kattaudil fakana kullu firqin kattaudil azim. Kenan aka ce Musa an ka zo kawai da ki tekun za ta dare, hanya zai fita, amma Fir'auna ya zo ya shiga shi. Saboda ke Fir'auna daƙiƙi ne, wawa ne. Ka zo ka ga hanya ba kai ka yi ta ba, ba kai ka gina ta ba. Ku yi haƙuri a tada janareto ko? Ku yi haƙuri. Na'am. Yawa rufe can. Na'am. Nabi Musa ya daki ruwa sai ya tsage biyu. Allah ya ce kai ka ce dutse ne, tsayinsa ta nan, ta nan ma kai ka ce dutse ne, ga hanya inda doki zai iya bi. To nan ne daƙiƙanci na Fir'auna ya tabbata cewa daƙiƙi ne, wawa ne, soko ne, bai sani ba. Ta ina ruwan nan ba kai ka keta shi hanya ya zo ba. Kawai ka ga hanya a cikin ruwa wanda ubanka ma bai taɓa ganin irin wannan ba. A tarihi in ba kayan ƙari irin na Fir'auna ba. Ka zo ka ce za ka shiga? Ka ce za ka shiga? To shi kenan Fir'auna sai ya zo shiga. Yana shiga sai mutanen Annabi Musa su kuma lokacin sun yi kusan kaiwa gaba, sai suna cewa Musa ka daki ruwan nan mana ya koma ya haɗe da Allah ya ce bashi, bar ruwan yadda yake, ko ku haura. Utrikil bahara rahawa, haka Allah ya ce. Innahum jundo, Allah ya ce Musa bar ruwan yadda yake, ai tarko ne wa mahaukaci wa soko. Mutanen Annabi Musa sun gama haura gaba a lokacin kuma Fir'auna da mutanensa duka sun bi wannan hanyar suna ciki. Ba su kai gaba ba, sun kuma bar bakin gaban da suka taso. Suna gama shiga sai Allah ya umarci ruwa, koma yadda kake. Ya ruwa ya haɗe, magana ta ƙare. Aka yi maganin daƙiƙi wawa. Lokacin ne da ya ga mutuwa, me ya ce? Qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana.
Ina al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Fir'auna sai ce ya imani, imanin ma ya tabbatar ya imani da Ubangijin Musa da Haruna, Allah kenan. Ya yi imani, ya musulunta, ya ce wa ana minal musulmi. Allah ce a al'ana, sai yanzu, da ka cutar, ka yi izgili, ka nuna kai mutakabbiri ne, ba wanda zai baka shawara, baka sauraron kowa, baka jin kowa, ka fi ƙarfin kowa, ka take kowa, ka hana sallah, ka kashe 'ya'yan mutane, ka ɗebi dukiyan al'umma, ka yi abin da ka ga dama, kuma yanzu ka zo ka ce ka tuba, ka musulunta. A ina? Allah ce ba son tuban Fir'auna. Allah ce ba ya so. Haka ya mutu a kafirinsa. Allah ka ya mutu a kafirinsa. Yawwa, haka ya mutu a kafirinsa. So kaga waye kai Fir'auna ya baro? Hamana, mugun malami, mugun malami. Ai magabatanmu sun gaya mana cewa duk lokacin da wani mai mulki, wani mugun malami ya zama kamar dutse a bakin ruwa, shi ba zai sha ruwan ba, bai bar masu sha su sha ba. Dutsen bakin ruwa kenan, mugun malami. Shi ba zai karɓi gaskiya ba, ba kuma zai bari mutane su karɓa ba. To irin wannan in ya je wajen mai mulki, to malaman suna sun shiga uku. Wannan shine abin da ke faruwa kenan a tarihi. Dan za a cutar da su, don zai riƙa zuga wannan mai mulkin don ya fuce haushinsa da wannan malamin. Sai sa Imam Muhammad ya sha wahala saboda muggan malamai sun shiga ƙarƙashin wane ne? Ma'amun. Ma'amun shugaban ƙasa. Aka ɗaure Imam Ahmad, aka yi masa bulala, aka cutar da shi da zugan wa? Malaman Ma'amun. Haka yake faruwa. Saboda nan ba wani abin da za a yi a duniya yau ya zama sabo, babu, an yi irinsa. In ka ga mutum bai sani ba, jahili ne. Sai yasa malami idansa biyu yana kallon duk abin da ke faruwa. Sai yasa ma malami zai iya sashen abin da zai faru wata guda ko shekara guda, ya zo ya faru, sai mutane su ce ai yana da kambin baka ne, a'a yana duba ne. Ba ɗaya, karatu ne kawai, ba wannan karatu ne kawai. Yawa, ka ga jiya, ka ga yau, ka auna, ka ga me ya faru da Fir'auna, me ya faru da Namarudu, me ya faru da Karuna, me ya samu da su manzon Allah, su Abubakar, su duk wannan, ka kasa tara datas ka fitar da result, in dai kai ma ba daƙiƙi ba ne, ai kamata ka fitar da result. Me yasa manzo Allah ya ce ittaqu firasatal mu'min, ku ji tsoron hasashen mumini. In mumini ya hasashe sai ya tabbata. Ku ji tsoron hasashen mumini. Mumini bai taba hasashe ba ba ci abin ya auku kamar yadda ya hasashe. Saboda haka wannan duk wanda kaga an cutar da shi a wata gwamnati, to akwai mugun malami. To mu dawo, in ba ku manta ba, akwai hudubar da na yi kamar sati 2 ko 3 da suka wuce akan maganan fili na Idi kwantina. Na ce mu ba a yi mana adalci ba, ga kuma an biyo ƙarya a kanmu. Na ce ku tambayi 'yan Izala da na Bakin Kura da na Gwallaga, wuraren da suke sallan Idi a yanzu suka yi kuma ibada, ina suka same su? Gwamnati ne ta ba su, gwamnati ne duka. Kai, a ƙofan Gombe kan ma guri ne ginanne ga baki ɗaya kaco kan da ginin da ma'aikata da komai. Ahmad Ma'azu ya ɗauka ya biya ma 'yan Izalan Jibwis, ya ɗauka ya ba su, na gwamnati ne. Amma ba wanda ya fito ya ce bai yarda ba ko ba a tuntuɓe shi ba. Mun saka muka yi shu. Nan ina ba ku rafa da waɗansu 'yan iska wadda ba su kai in mayar musu da martani ba. A ni ra'asul jarima nake magana, shugaban mujirman da shi nake yi, kuma a kansa ma zan dire. Nan ina fara gaya muku daga 'yan ƙungiya ne aka ɗauka aka ba su. Aka zo Gwallaga inda suke sallah nan da Idi, duk gwamnati ne ta ba su. Aka sake karɓan filayen mutane ma aka ƙara musu. Nan take ma aka kira accountant na kuɗi lokacin Baffatil da bai mutu ba, nan take kawo miliyan 7 a lokacin. Publicly aka yi, kuɗinmu ne, ba mu ce komai ba, ba mu ce don me ba, ba mu ce a muka shiru, ba mu ce komai ba. Aka ɗauki wancan fili babba inda suka yi Baitul Hikima aka ba su, ba mu ce komai ba.
To sai ga na kwanan nan, wadda just of recent, bai wuce shekara 1 ba ko shekara 2, kowa ya sani a ƙasar nan, Jonathan ya yi wasu makarantu da ake kira su makarantun tsangaya. Kusan duk jihohin Arewa ya yi ne saboda almajirai. Wannan makarantun tsangaya ba a bema wata ƙungiya ba, akan yi ne a jiha. 'Yan Jama'atu Nasril Islam suna da haƙƙi, Izala suna da haƙƙi, Fitiyanu suna da haƙƙi, 'yan waye, Ashabul Kahfi suna da haƙƙi, 'yan Shi'a suna da haƙƙi, mu ma muna da haƙƙi, tunda gwamnatin tare ko ba mu da haƙƙi? Tunda tsangaya wajen karatun Qur'ani ne, mu ma ko muna karatun Qur'ani, ko ba ka bane? Namu ne na mu duka, akan a ɗauki yara a haɗa a riƙa biyan malamai suna karantar da su. Amma a gabanmu wannan gwamnatin yanzu, da na gwamnatin tarayya ne ba, wannan gwamnatin ita san yadda ta yi, ta shige da ficenta, ta ɗauki ɗungurungun ta biya wani mutum guda aka bashi. Bayan an bashi, aka ɗebi kuɗinmu na jiha a SUBEB aka gyara gurin. Ba mu ce komai ba, ko mun faɗa? Mun ce in ma mu ba mu ba da tashin hankali. To sai ga wani shashasha ɗan iska marar mutunci ya fito yana cewa wai su ba su yadda filin Game Village a ɗauka a biya wani mutum ba. Yana gargaɗe ma wannan gwamnati, idan ta bayar to ta tada rikici, su kuma za su roƙa duk gine-ginen wurin su ma a basu. Abin da ya faɗa ke, ku hau social media da ku gani, gashi ne yake faɗa. Amma alhamdulillahi, wani ya turo min comment ɗin da aka yi: uwarsa ta sha la'ana, ubansa ya sha la'ana, kai malamin sun ma sai da aka zazzagi uwarsa da ubansa. Ya ce to kaga ɗan kuka yana jawo uwarsa jifa, ya sha tsinuwa. In kaga mutum 500 to suna tsine mu uwar wadan da ya magana, uwarsa albarka da ubansa. Wasu suka ce ai wannan daƙiƙancinsa ya yi yawa. To wai malamin ku da aka bayar filin na ku kai, Allahu akbar. Bari dai mu dakata a nan, ka san bakin mu da birki. Filin na waye? Shi makaranta ce fa a gina, fa a gina ma take fa, kuma aka sake bada kuɗi a yi renovation ɗinta. Mu nan fa fili ne na Allah, fili ne fa na Allah. Ba mu ce a gina mana ba, ba mu ce za mu gina ba. An yi wurin dan wasa ne, mu kuma za mu zo mu yi dan awa ɗaya a sallah ran a shekara mu tafi. Amma kaga shine yake cewa kar a ba mu. Har yana kurari ma gwamnati, yana kurari ma gwamnati, su ba su yadda ba a matsayinsu na mutanen Bauchi. To mu kuma ba mu mutanen ina ne? Eh, har ya ce wai ni dan tasha ne. To ai in ana neman dan tasha aka samu shehun ku, an samu dan tasha. Wallahi ba dan tasha irin shehun su. Dan tasha ne wajen maganganun batsa, ko gane ba ne? Har 'ya'yansu suna da dan tasha ne. Dan tasha ne wajen auren mata sama da huɗu, mun sani. Dan tasha ne wajen in mace ta dan tsufa ta dan yi sanyi ya sake ta ɗauko yarinya, dan tasha ne, mun sani, ko gane ba ne? Dan tasha ne wajen ƙarya wa Allah, dan tasha ne wajen ƙarya wa manzon Allah, dan tasha ne wajen cin kuɗin mu 'yan siyasa ma. Yawa, da haka ka sake ce mana 'yan tasha, mun san 'yan tasha. Kuma in kai wasa za mu faɗi asalinsa. Mu mun san ko buzun ina ne, ai mun sani, mu mun sani, mu mun sani. Yawa, a su taba mu mana, ai mu muna da bakin faɗa. Yawa, da haka ɗan kuka ya ci gaba ja mu uwarsa zagi, za mu sun ce muku wando a kasuwa. Akwai maganganu da in na faɗa za ku sha mamaki, billahi allazi la ilaha illa huwa. Yawwa, akan wannan ɗan tashar nasu, don abun ni ya shafe ni ne, ni yayi wa, billahi ni yayi wa. Yawwa, kuma in suka yi wasa sai mun je kotu akan wannan magana. Wato kun san ni akwai maganganun da yawa nakan ajiye sai lokaci yayi, ina tara datas. Wannan abun da nake gaya muku, billahi alladhi ya wuce shekara 15, kuma yana nan ina tare da shi, na san abina, ina jiran lokaci ne yayi. Yawa, su fito su yi magana, suka fito da ni dan fito in yi magana, dan shiga gidan rediyo ma in na faɗa, in ba haka bane mu tafi kotu, mu haɗu a kotu. Yawa, kuma yana da shaidu a kayi. Yawa, tare da cewa shaidan ɗaya ya mutu, amma akwai wasu. Yawa, ba kun ce za ku yi mana sharri ba? Ka san su banda sharri da ƙazafi babu ba abin da suke yi.
Abin ya fita fagen ilimi, sai a sa wasu 'yan iska kawai shiga su dinga zage mu, suna mana kazafi, wai suna son wai mu wai mu yi magana da su. A ku waɗannan shara kan yi magana da ku ba, ni ina magana ne da ra'asul jarima, shugaban mujriman. Ku kan muna da su a Tanshawi, muna da su Afa Kalla, muna da su Malam Ali. Kai mun ma kinkishe kinkishe ma ka haɗa gura gurbi ma. Ka san gura gurbi shine wanda ya kyankyasuwa. To akwai wanda suke kyankyasu, wala sun ishe ku. Kukan dai ba za mu yi da iyayenku mu yi da ku ba. Muka sa iyayenku kuka. Tsoho yana kuka a gidan sarki, na ce tsoho ya kawo hujja, bar kuka tsoho, bar kuka tsoho ya kawo hujja. Yau kuma shine yanzu dan ya haifi wani ɗan iska hade da kuma ya ce wai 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 in fito mai muƙabala dawa dawa. Amma in wannan bacaccen ya dawo daga kabarinsa a yau aka kira mu gidan sarki, wallahi zan je ni a har yau kuma sai na ƙure shi, sai yayi kuka. A yau ɗin nan da dai dawo daga kabarinsa, ai ya mutu, to wallahi in ya dawo da mu tafi. Ta ma yaushe kuma dan yi da uba in zo ina yi da jika? Ni ma hukaci ne? A ba kai ka su a tanshe sun ishe ku. Yawa, su nuna muku jahilcin ku a nahawu ɗin da sarraf ɗin da balagan da tafsiri da ulum, komai sun karantar da ku, komai sai an karantar da su. Kuma alhamdulillah ɗalibanmu ne da muka kinkishe, kuma muna cikin kinkisan wani. Insha Allah za ta kai ma ɗan bidi'a sai ya kasa magana a ƙasar nan bi iznillahi. Muna nan, 'ya'yanmu suna karatu, wasu karanta boko, wasu karanta na addini. Duk inda kuka fito muna nan ido biyu. In ka zo ta duniyan mun sani, in ka zo ta addini mun sani. Ba ido ɗaya muke da shi kamar wancan ba. Gardi gardi, wai ya ce wai likita ma ya san gaibu. Kai gardi, kai gardi, kai gardi, mahaukaci ɗan tasha. Likita ya san gaibu? Hau. To me yasa likita yake riƙe wannan, yake sa abun wayan sai yake aunawa har ya auna temperature kai, auna BP ɗinka? Me yasa suke amfani da scanning? Me yasa suke amfani da x-ray? Me yasa ake test, blood test?
Baka magani, Allah baka lafiya.
Me yasa a daina test ma da likitoci? Kun ji wai kun san gaibu, in ji gardi buzu. Wai kun san gaibu. Ku kun yarda likitoci? A mu mun san kazafi ya muku wallahi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi gaiba illa Allah. Kace ba wanda ya san gaibu cikin sama da ƙasa sai Allah. Ko mun yi imani da wannan. Haka likita bai san gaibu ba. Da gardantakansa ya tashi buzu sai ya ce wai tela ma ya san gaibu. Ka samu da ya ce wai in ka zo kawai tela in ya kalle ka sai ya ce maka yadi kaza zai maka. Kai gardi, kai gardi. To me yasa suke amfani da tape? Gardi, kai gardi, buzu, buzu, buzu Niger, buzu Niger. Me yasa likita ke amfani da tape? Me yasa likita a tela yake amfani da tape? Ya auna kafaɗanka, ya auna ƙirjinka, ya auna tsayin hannunka, ya auna wuyanka, ya auna tsayinka. A duk ya san gaibu. Dan dai ka cire ma Allah siffarsa ta cewa shi kaɗai ne ya san gaibu. Sai ce wai kai explorer ma, masu binciken ma'adanai ba sun san gaibu. Kuma suke tono kuma da na'ura. Yau ko borehole da a gina maka sai an zo da na'uran da an ga wurin ma da ruwa ko ba ruwa. Amma ce wani ai duk sun san gaibu, za su iya ce maka da a samu kaza a nan, za a samu kaza, saboda shi gardi ne, jahili ne, bai da ilimin zamani, na addinin ma bai san shi ba, ya bata, ya batar, dan biɗa, dan tasha. Ku ce mana 'yan tasha, za mu yi bincike, za mu ji iyayensa. Za mu ji yayansa, za mu ga yayansa a Bauchi ko kaninsa ko family house ɗinsa. Za mu ji family house ɗinsu a Bauchi, za mu ji family house ɗinsu. Yawwa, a ai da su gaya mana, ai ba ƙyale su muka yi ba ne, ai mun ƙyale su ne. Mu muna da abun faɗa a kansu, amma wallahi saboda kara ta sunna, mu da muna yin abun ba don cin mutunci ba ne, don kawai gaskiya ta bayyana. Menene? Liyahaya man hayya an bayyinatin wa ya halika man halaka an bayyinatin. Wanda zai halaka ya halaka bisa hujja, wanda shi bisa hujja. Wala haka muke, ba mu taba zama da mutane asiri ba. Amma yanzu tun da kun ce ku yanzu abun ba na ilimi ba ne, za ku tura wasu 'yan iska jahilai su ci mutuncinmu, su ci mutuncin iyayenmu, su ci malamanmu. To mu ma yanzu muna da yaran da mun lakkana musu, kuma mu ci gaba da lakkana musu, za su rufe bakinku. In tashanci ne kuka zo, muna da irinsu, irinku.
Muna da irin ku.
Sosai.
Wala duk abin da ka zo da shi a majalisun mu akwai. Dai maka kuma magana da yaranka, language ɗin da kake ji. In ka zo ta ilimi da ka samu, in ka zo ta tasha, to mu ma muna ce mu tura maka. Eh, wai kai amfani da shedanin ka don maganin shedanin wani. Ko gane ba ne? Kai amfani da shedanin ka don maganin menene? Shedanin wani. Yawwa, kowa ya zo yau ta jiya ya biyo, ya biyo. Kun gane wannan karin magana? Duk wanda ya zo yau ta jiya ya biyo. Ku shiga ku yi magana da Allah, ga social media ɗin ku shiga filin don Allah, ku gaya gwamnatin ta hana musalla, ku gaya mata, tunda ai ku ne naku ne gwamnatin ko mu ba yan kasa ba ne, mu ba yan jiha ba, mu ba mu da haƙƙi ko? To ku gaya mata ta hana mu. Eh, ka san suna mata gargaɗi ta hana mu, a kore mu a gurin, wai a kore mu, wai a kore mu. Eh, masu wasa ba kore su a wurin mu, masu sallah ne ko, saboda mu ba yan jiha ba ne, saboda mu ba mu da haƙƙi ko. Eh, ku kan dan tashan ku, dan tashan ku yana da haƙƙi ko? Dan tashan ku yana da haƙƙi a ɗabi kayan al'umma a bashi, a kai shanu a gidansa ana yankawa yana tsubbu. Boka, boka ce kaji magani sai Allah. Ka shafa kan mutane, ka ɗebe musu albarka, ka yi ƙarya wai ka sa musu albarka. Dan wala albarka yake ɗebe musu. Akwai 'yan siyasa, wani abin kunya, wai yana dangana kansa ma wai ga Izala. Ban san wace Izala yake menene dangana kansa ba. Wai yana neman wani takara ne, sai na gano wai ya je wajen wannan bokan, wai ya shafa kansa. Na ce to ai ya ɗebe ma albarka, ba za ka ci zaɓen ba. Kuma wallahi bai ci ba, wallahi bai ci ba, wallahi bai ci ba, ya kwashe masa albarka. Kuma wai da rashin kunya, bayan ya je wurin soyayya zo guri na, na ce ka zo guri na kai me? Kai da aka kwashe ma albarka, kuma ni zo sa maka albarka? Na ce masa wallahi ba za ka zo ba. Shi yana ji na, ya sani a nan Bauchi yake, wai dai zo guri na yana neman takara. Ce wallahi ba za ka zo guri ba da lokacin ka. Na ce kuma insha Allah sai ka faɗi, tun da dai wannan bokan ya kama kanka, kuma duk wanda ya kama kansu bari mu ƙarshen su. Ku je ku ba da kayan wa kura, ya fi muku. Billahi allazi na maimaita, da in bai ma wannan tsohon ɗan damfara ɗan boka kaina, garan ba da kura in tafi da imani na, in tafi da aƙidata. Dan na san kura ta ci ni da imani na, zan tashi lafiya garau da tauhidi na. Illa man ja'a bi qalbin salim, dan je da zuciya kubutacciya gurin Allah. Amma wannan imani ka zai ɗebe ya kai ka kama bautan waliyai, bautan shehunai, ya dinga baka misalai na ƙarya, misalai na ƙarya, na rashin kan gado, na rashin fasaha, na gardantaka, na rashin ilimi. Amma jahilai sun ɗauke shi mai ilimi ne. To khawarij wa kai su haddan Qur'ani? Mazala ce in kuka auna karatun Qur'anin ku da na khawarij sun fi ku, in kuka auna sallan su ma sun fi ku, amma duk bai wuce makogoron su, balle ma je zuciya. To sai me kuma? Yan Kala Kato, yan Mai Tatsine, yan Mai Tatsine, duk 99 yan Mai Tatsine da aka yi faɗa su a ƙasar na mahaddata ne, ko ba mahaddata ba ne? Ƙaryan banza, na mana ƙarya da hadda. Wai wai wai, ka ji maganar batarwansa, wai yaya Allah zai yi ya ɗauki Ƙur'ani ya sa a cikin najasa? Wai idan mutum ba mutumin kirki ba ne, ai najasa ne, to ya dai samu dama ya haddace Qur'ani. Ai in ya haddace, in Allah ya bashi dama haddace Qur'ani kenan, kaman ya ɗauki najasa ne, kaman Allah ne wai ɗauki najasa ya saka, ya sa ɗauki Qur'anin sa, littafin sa ya sa cikin najasa. A'udhu billahi. Shin me manzon Allah, to me zaka ce da hadisin manzon Allah da ya ce ran tashin kiyama mai karatun Qur'ani?
Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sayakunu akhir zaman qurra'un fusaqun.
Sosai.
Sannan kuma ga ayan Qur'anin ma bai gane shi ba ne, akwai inda Allah ya raba ma fitin gida uku.
Da
Yace summa awrasna alkitaba allazina istafaina Min ibadina fa minhum zalimun wa minhum kafin wa minhum sabiqun bil khairat.
ɗaya. li nafsihi muqtasidin Bil khairat. Haka ne, a masu karatun Qur'ani ma uku aka kasa. Ko manzo Allah ya ce, kamar da wani ban Allah ya kawo hadisin fi ba ma'anahu, sai yakunu fi akhir zamani qurra'un fusaqun. A ƙarshen zamani da a samu masu karanta Qur'ani amma fasikai ne, fajirai ne. Ko ba haka ba ne? Kuma ga wani hadisi da manzo Allah ce ran tashin kiyama wani zai zo ya ce ya haddace Qur'ani, yayi kaza, Allah ce ƙarya kake yi, kayi karatu ne don a ce ma gangaran, don a ce kai makaranci ne, don haka kai shi wuta. Da shi da Qur'anin nasa ce tafi wuta za ka tafi. To sai yaya kuma? Haka mu ba za ka yawo da hankalinmu da wata hadda ta cuwa-cuwa, haddan neman kuɗi, haddan neman loma.
Haddan neman shahara a wajen jahilai 'yan siyasa, mu ba za ka yi mana wannan ba. To ai mu ma muna da 'ya'ya mahaddatan, amma kun taɓa ji mun zo mun yi alfahari da su? Wallahi a yana akwai mahaddata, mace ma akwai, namiji ma, amma kun taɓa mana alfahari da shi? Saboda dan Allah aka yi. Me amfani zo yana ce a ɗana wani ya haddace Qur'ani, ɗana, sai me kuma? To in an faɗa sai me? Ba da wani amfani, ya zama riya. Amma shi kullum akwai ɗan shekara 4 a ayana, a jikokina. Trash, trash, mayaudari, ɗan riya. To sai me? Sai sun gama haddace Qur'anin ka zo ka batar da su, ko ba ka ba ne? Haddan Qur'ani ta tafi a banza, haddan Qur'ani irin na Khawarij, haddan Qur'ani irin na mai tatsine, haddan Qur'ani irin na 'yan duniya wanda ba Allah tare da su. Duniya ta kare musu, amma suna ta neman ta. Duniya ta kare, suna ta neman ta a banza. Duniyan ta zo maka a lokacin da ba za ka ji daɗin ta ba ma. An yi 419, an yi 419, an ci da sunan addini, duk a banza za a tafi a bar wa 'ya'ya rikici kuma a kuɗawa a gado, ko ba haka ba ne? Ya zo ta rikici a gado. Allah sauwaka. Saboda hakan nan ina da tabbatar muku, duk wanda kaga yake faɗa da malamai na sunna, akwai mugun malami a ƙarƙashinsa. Kuma mu ma 'yan Bauchi ne, mun cancanci a ba mu gurin ibada, ko ba mu cancanta ba? Mun cancanta. Mu ne ma muka fi cancanta, mu ne. Yawwa, ba magana mun yi halacci mu wani mu a matsayin mu na 'yan Bauchi kawai muna da haƙƙi mu ma a ba mu gurin ibada kamar yadda aka bi waɗancan ƙungiyoyi. Ba su fi mu da komai ba, mu 'yan jiha ne. Yawwa, in kuma ce mu ta ce ma ba 'yan jiha ba ne, to ya fitar da mu, a fitar da mu, ko ba ka ba ne? In mu ba mu 'yan jiha ba ne, ka fitar da mu kamar da mu Kano. Amma in ka bar mu ka da mu 'yan jiha ne, to mun cancanci abin da duk ɗan Bauchi cancanta, mu ma mun cancanta. Yawwa, wannan shine ƙarshen magana. Yawwa, in ka ji zugan su, ka je ka ɗauka, ji zugan su. Yawwa, mu dai mun ga abin da Allah ya yi wa Fir'auna da Hamana. Ko ba mu gani ba? Mun gani, mun karanta, ko mun tabbatar haka yake. Yawwa, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المسلمين، علماء السوء، علماء السوء يضرون بهم أمراء السوء، يتضررون بهم أمراء السوء بالعلماء السوء. ظلمات فوق ظلمات، ظلمات بعضها فوق بعض. علماء السوء، أمراء السوء. فهمتم؟ ونعوذ بالله من شرورهم جميعا. اللهم كد من كادنا. اللهم امكر من مكرنا. اللهم من أرادنا بشر فرد شره عليه، ومن أرادنا بمكر فرد مكره عليه، ومن أرادنا بدسيسة فرد دسيسته عليه، واجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا، ولا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. أنت خالقنا وأنت رازقنا، أنت إلهنا وأنت سندنا، أنت معبودنا وأنت إلهنا. لا نعبد إلا إياك، ولا نتوكل إلا عليك، ولا نسأل إلا أنت يا ربنا. أقول قولي هذا وأستغفر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا جميعا نصلي ونسلم إلى حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المتقين. أقيموا الصلاة.